أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daga cikin manya-manyan makamai na Wahabiyawa wanda suke amfani da shi wajen yaƙar aƙidu na Shi'a, akwai batun Mushafu Fatima salamullahi alaiha. Waɗannan mutane da suka ɗaura ma kansu ba dare ba rana yaƙar Shi'a da Shi'anci, sukan yi amfani da wannan ƙadiyya ɗin ta Mushaf Fatima wajen ganin cewa sun ɓata sunan Shi'a da kuma goga mata kashin kaji. Mun zaɓi za mu yi magana, za mu bayyana menene Mushaf Fatima, menene ma'anansa, sannan me ya ƙunsa, sannan a menene ma'ana ɗin Mushaf Fatima salamullahi alaiha. Da farko, kafin mu shiga cikin bahasinmu, za mu yi ta'arifin menene kalmatu mushaf. Idan aka ce mushaf a yaren Larabci, a lugga, me ake nufi kenan? A kalmar mushaf, idan mutum ya koma cikin littattafan lugga, zai ga sun ce shine majmu'un min as-suhufi fil mujallad ko fi mujallad. Idan aka ce mushaf, wasu tarin warƙoƙi ne waɗanda aka haɗa su a cikin wani mujalladi, kamar wannan littafi ɗin, waɗannan faifofin a jera su, a sa musu bangwaye, sai zama cewa yanzu ana kiran wannan littafi ɗin da suna mushaf. Shine kalman mushaf a yaren Larabci. Malaman lugga suka ci gaba da cewa wa galaba isti'maluhu fil Qur'anil Karim, amma an rinjayar da amfani da ita wannan kalma ɗin ta mushaf a cikin Alƙur'ani mai girma. Da ana amfani da ita ga duk wasu faifofi da aka haɗa su, aka sa su a mujalladi, suka zama littafi, aka yi musu bango, ana ce masu mushaf. So amma bayan zuwan addinin Musulunci, sai zama na cewa saukan Alƙur'ani, sai zama cewa musulmi suna amfani da wannan lafazi ɗin ga Alƙur'ani mai girma, suna ce mai mushaf. Wannan kenan. Suka ce jam'in shi kuma shine masahif. A wannan kenan ta'arifin kalma ta mushaf a lugga. Shin musulmai suna amfani da wannan kalma ta mushaf ɗin ne da ma'anar lugha, ko ku akwai wata ma'ana ta istilahi ga malamai da suke ce mushaf, ake amfani da kalmar mushaf a Ƙur'ani, cewa yanzu tunda a Alƙur'ani ya zo, kamar yadda ba mu da wani littafin da za mu iya kiran shi Alƙur'ani illa wannan Alƙur'ani ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saukar? Shin sharaɗi ne cewa ba za mu iya ɗaukan samun wani littafi mu samar suna mushaf ba, dole sai Alƙur'ani? Sai mu ce ba wannan ba ne ba, domin shi Alƙur'ani sunayensa waɗanda ya sauka da su, ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace shi da su a cikin shi kan shi Alƙur'ani ɗin, akwai maganan, akwai lafazin Alƙur'an, akwai Alfurqan, akwai Alkitab, akwai Azzikir. Waɗannan duk sunaye ne na Alƙur'ani mai girma waɗanda Allah Ta'ala ya ambace shi, ya ambaci Alƙur'ani da waɗannan mabambantan sunaye ɗin. Amma idan muka koma cikin Alƙur'ani da cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za mu samu guri guda da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfani da kalmar mushaf akan Alƙur'ani mai girma ba, inda Allah ya amfani da lafazin mushaf yana nufin Alƙur'ani mai girma. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ya bar duniya bai amfani da kalmar mushaf akan Alƙur'ani ba. Ma'ana, bayan wafatin manzon Allah ne musulmai suke kiran Alƙur'ani da suna mushaf, da ma'anancin ta cewa littafi ne, warƙoƙi ne waɗanda aka haɗa su, aka sanya su tsakanin bangwaye guda biyu, shi yasa ake kiran Alƙur'ani da mushaf. Waɗannan Wahabiyawa ɗin sun samu wahami cewa tunda ana ce ma Mushaf Fatima, Mushaf Fatima, so he suka ɗauka cewa abinda ake nufi da Mushaf Fatima shine Alƙur'ani, kamar yadda muke ce mushaf Alƙur'ani.
Ko ake kiran Alƙur'ani da mushaf. Saboda haka mushaf Fatima Alƙur'ani ne. Ko kuma a'a, suna sane cewa mushaf Fatima ba Alƙur'ani ba ne ba, amma dai saboda al'umma yanzu da an ce mushaf inda kwakwalen su ke tafiya shine Alƙur'ani mai girma, to bari tun da dama aikin su kenan ƙarya da sharri akan 'yan Shi'a, so sai su nuna cewa ai mushaf ɗin nan da 'yan Shi'a ke cewa mushaf Fatima, abinda suke nufi da shi Alƙur'ani, Alƙur'anin su kenan, ba su yarda da Alƙur'ani ba. Wannan kenan. Sai mu ce ya kai malam Basalafi, idan ka ci gaba da wannan raya cewa 'yan Shi'a suna da Alƙur'anin su ko kuma Mushaf Fatima shine Alƙur'anin 'yan Shi'a, so kana ƙoƙarin ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah ta'ala yana cewa lallai mu ne muka saukar da azzikir, shine Alƙur'ani, kuma mu ne za mu kare shi. Kenan kana cewa Allah ba zai iya kare Alƙur'ani ba, ko kuma bai iya kare Alƙur'ani ba, alƙawarin da Allah ya bai cika ba na kare Alƙur'ani, tun daga 'yan Shi'a yanzu suna da Alƙur'anin su na daban. Sannan kamar yadda Alƙur'ani ya yi tahaddi ga mutanen farko cewa ko da za su haɗu da su da aljanu ba za su iya zuwa da sura ko aya daga cikin misalin Alƙur'ani ba. Idan har ka zo ka ce yanzu ga 'yan Shi'a suna da wani ƙur'ani sunan shi ma Mushaf Fatima, so kaga kenan ka ce ai tahaddin nan da Allah ya ce mutane da aljanu ko sun taru ba za su iya ba, to yanzu ga 'yan Shi'a sun iya. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan kalma ce mai hatsari. Sannan Allah a wani guri din a cikin Alkur'ani yana cewa: "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." Allah ta'ala yana cewa bata ba za ta zo ma Alkur'ani ba. Idan har yanzu ka zo ka ce 'yan Shi'a suna da Alƙur'anin su ko suna Mushaf Fatima shine Alƙur'ani 'yan Shi'a, shi kenan kana nufin cewa za a iya baddala wancan Ƙur'anin a canza shi a zo ma da wani Alƙur'ani saɓanin wannan. So wannan kenan, yana da kyau masu kallon mu da sauraron mu su fahimci wannan ƙadiyya din. Sai mu koma mu tambayi 'yan Shi'a, shin Mushaf Fatima menene Mushaf Fatima? Shin Alƙur'ani ne? Shine Alƙur'anin ku ko ba shi ba ne ba? A wannan littafi din da yake a hannunmu shine Usulul Kafi, Usulul Kafi a cikin Kitabul Hujja. A wannan babi din, a babin da yake magana akan akwai sahifa, akwai zafar, akwai kuma jami'a wa Mushaf Fatima. Waɗannan duk littattafai ne waɗanda suka keɓanci Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. So a hadisi na 235 da isnadinsa zuwa Hammad bin Uthman qala: sami'tu Aba Abdullah alaihi salam yaqul: تظهر زنادقة في سنة 128. Imam alaihi salam, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa akwai wasu mutane zindiƙai da za su bayyana a shekara ta 128. Imam ya ci gaba da cewa: wa zalika inni nazartuhu ko nazartu fi mushafi Fatima. Na ga wannan labarin na bayyanan waɗannan zindiƙai ɗin a cikin mushaf Fatima. Ƙala ƙultu, shi sai rawi ya ce, wa ma mushaf Fatima, shin menene mushaf Fatima? Ƙala inna Allah lamma qabada nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dakhala ala Fatimata min wafatihi min al-huzn. A Imam Sadiq alaihi salam yake cewa yayin da Allah ta'ala ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance sai da Zahra salamullahi alaiha ta shiga bakin ciki mai girma. Na'am, ma la ya'lamuhu illa Allahu azza wa jalla. Wannan bakin ciki din da sai da Zahra salamullahi alaiha ta shiga, babu wanda ya san shi sai Allah madaukakin sarki. Fa arsalallahu ilaiha malakan yusalli gammaha wa yuhaddithuha. Sai Allah ta'ala ya aiko mata mala'ika wanda yake yayi mata wannan damuwa ɗin da take ciki kuma yana mata magana. Na'am. Fakashafat dhalika ila amirul mu'minina alaihi salam. Sai da Zahra ta buɗe wannan sirrin na zuwan mala'ika da yake mata ga amirul mu'minin alaihi salam, mijinta kenan. Qala iza ahsasti bidhalika wa sami'ti as-sauta Ƙulili, idan har kika ji wannan yanayin zuwan mala'ika ko kuma kika ji sauti, so ki faɗa min, in ji Amirul Mu'minin alaihi salam. Fa'alamathu bidhalik, yayin da ko ta ji wannan alama din na zuwan mala'ika din, sai ta gaya ma Amirul Mu'minin. Fa ja'ala Amirul Mu'minin alaihi salam yaktub kullama sami'a hatta athbata min dhalika mushafan. Aiko Zahra salamullah alaiha tana jin wannan alama ta zuwan mala'ika, sai ta gaya ma Imam Ali alaihi salam. Sai ya zama cewa Imam ya kasance yana rubuta duk abin da yake gudana tsakanin Zahra salamullah alaiha da wannan mala'ika din, har ya kasance sun rubuta, Imam ya rubuta littafi, ya zama cewa akwai mushaf, ya zama an rubuta littafi wanda yake da bangwaye guda biyu. Na ƙala thumma ƙala, sai shi rawi din ya ce, sai Imam ya ci gaba da cewa wa amma innahu laysa fihi shay'un min al-halali wal harami. Sai ce amma fa wannan littafi din da mala'ika yake ba ma Zahra magana, yana magana da Zahra, Imam Ali alayhi salam yana rubutawa, babu wani abu na maganan halal da haram a cikinsa, ba littafi ba ne na shari'a, ba littafi ba ne na hukunce hukunce. Walakin fihi ilmu ma yakun, sai dai a cikin wannan littafi din akwai ilimin abin da zai faru. Wannan kenan a cikin Usulul Kafi. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa Mushaf Fatima babu abin da yake a cikin shi na halal da haram. A wata ruwayan Imam yana cewa wallahi laysa fihi harfun min alquran. Imam yake cewa wallahi ba wani harafi, babu a cikin shi harafi na alqur'ani, ma'ana da ma'anan cewa wannan abu ne da yake bayanin halal da haram ko wani abu wanda ya shafi alqur'ani. Sai dai labari ne na abin da zai faru ga Sayyida Zahara da kuma abin da zai faru ga iyalan gidanta da abin da zai faru a bayan wafatinta. Wannan akwai ruwayoyi da yawa a wannan majal din cewa menene Mushaf Fatima ya kunsa da sauransu, amma za mu wadatu da wannan ruwaya din guda ɗaya. Sai mu dawo, wani zai iya tambaya, zai iya buga ishkali ya ce shin ta ya za a ce mala'ika yana zuwa ma Fatimatu Zahra salamullahi alaiha? Sai mu ce idan har kai ɗalibi ne na ilimi ko malami ne, ka san cewa ba abu ba ne baƙo a addini cewa mala'ika ya zozzo ma wasu mutane waɗanda ba annabawa ba. Alƙur'ani ya hakaito cewa mala'ika ya zo ma Ummu Musa salamullahi alaihi, sannan mala'ika ya zo ma Maryama, sannan mala'ika ya zo ma Sara mata Annabi Ibrahim. Duk Alƙur'ani ya hakaito mana wannan. So wani sai ya ce ai wannan Alƙur'ani ne ya hakaito, kuma al'umma ne da aka yi su a can baya, amma wannan al'umma ɗin tamu ai babu wannan. Sai mu ce to kuma a cikin Sahihu Bukhari akwai ruwaya a cikin Fada'il Umar cewa Umar ana mala'iku suna magana da shi. Akwai ruwaya ɗin da take cewa Umar mala'iku suna magana da shi, kuma mutane sun san cewa a cikin sunayen Sayyida Zahra salamullahi alaiha ana kiranta da muhaddatha. Menene muhaddatha? Wadda mala'iku suke mata magana. So a wannan ruwaya ɗin da zamu karanta cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim suna cewa a cikin al'umman nan Umar muhaddath ne, wanda mala'iku suke magana da shi. Bari mu je Sahih Bukhari mu ji wannan a cikin Fada'il Umar, ku ji inda suke cewa a hadisi na 3800 a da 689 da isnadinsa wanda ya tike ga Abi Salmata an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala. A cikin Sahih Bukhari yake cewa daga Abi Salmata, shi kuma daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace laqad kana fi ma qablakum min al-umami muhaddathun. Yace ya kasance a cikin daga al'ummun da suka gabace ku akwai muhaddathun. Su wane ne muhaddathun? Shine su ne mutanen da mala'iku suke musu magana.
Sai Annabi ya ci gaba cewa fa iyakun fi ummati ahdun fa innahu Umar. Idan har a cikin al'ummata akwai wani wanda mala'iku za su yi magana da shi, to shine Umar. Na'am, wannan ruwaya din cikin Sahihu Bukhari. Sai mu je, wani zai iya cewa a cikin sai ce to ai ya ce in yakun, ai wannan in din sharɗiya ce. Sai mu koma wajen malaman hadisi mu ji waɗanda suka yi sharhin Sahihu Bukhari me suka ce ma wannan in ɗin, shin sharɗiya ce ko ba sharɗiya ba ce? Littafi ɗin shine Fathul Bari sharhu Sahihul Bukhari na al-Imam Hafiz Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani, wanda yake babban malami ne na hadisi. Bari mu ji shin shi wannan in ɗin sharɗiya ce a wajensa ko in ce ta taukidi. Na'am, a wannan gurin da yake cewa iya kufi ummati ɗin nan a cikin ruwaya din da manzala yake cewa an akwai a cikin al'ummata wanda za a yi mala'iku za su yi magana da shi, to Umar ne. Sai ce kila lam yarud hadha alqawlu mawrid tardid, sai ke cewa wannan magana din bata zo a wurin taraddudi ba, ko kwanto cewa idan akwai to wane ne, ba haka take nufi ba, in ji Ibn Hajar. Fa inna ummatahu afdalul umam, suke cewa hujja shine al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne mafifitan al'umma. Wa in thabata anna dhalika wujida fi ghairihim fa imkanu wujudihi fihim aula. Yace idan har ta tabbata cewa a wasu al'umman da ba al'umman manzan Allah ba an samu wasu mutane da mala'iku suke iya magana da su, so samuwan waɗanda mala'iku za su yi magana da su a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yafi zama aula. Sai ya ci gaba da cewa wa innama auradahu mawridat ta'kid, sai ke cewa wannan kalma ɗin wa iyaku ya kawo shi ne a mauridi wanda yake na ta'akidi ba na sharaɗi ba, ba da za a samu ba ne, ya kawo shi ne wajen ƙarfafa cewa ma akwai kuma wanda mala'iku suke magana da shi ɗin nan Umar bin al-Khattab ne. Sai cewa kama ya kulu rajulu, kamar yadda mutum zai iya cewa iya kulli sadiqun fa innahu fulan, idan ya kasance ina da aboki to shine wane. Yuridu iktisasu bi kamalis sadaqa la nafai li asdiqa. Sai ke cewa abin in mutum ya faɗi wannan cewa idan ina da aboki wane ne, ba yana kora cewa yanzu shi bai da aboki ba ne ba, a'a, yana wannan yana keɓance cewa abokinsa kamala ta sadaka ko cikakkiyan an abota shine wane ne abokin shi, ba yana kore abota ne ga baki ɗaya ba. Wannan kenan bayanin Ibn Hajar al-Asqalani akan wannan ruwaya din, cewa ba wai da akwai wanda mala'iku za su yi magana da shi a al'ummar manzo Allah da Umar ba ne, a'a, akwai ma wannan in din ma ta taukidi ce ba in ce shartiya ba. Wannan kenan. Wani zai iya cewa to ai Annabi ya ce Umar ne kaɗai a cikin wannan al'umma ɗin mala'iku za su iya magana da shi. Sai mu koma Sahihu Muslim. A Sahihu Muslim shi kuma ya kawo shi ma kusan nafsin wannan ruwaya ɗin, sai dai ta ɗan sha bamban da ita wannan ruwaya ɗin. Sahihu Muslim a hadisin sana 2398 ya kawo shi ma da isnadinsa wanda ya tike da Abi Salmata, nafsin wancan rawi ɗin na cikin Bukhari. Sai dai menene, an Aisha ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Nana Aisha daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Aisha take cewa innahu kana yaqul, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa qad kana yakunu fi umami qablakum, tace ya kasance, hakika ya kasance ga al'ummomin da suka gabace ku muhaddathun, waɗanda ake musu magana. Muhaddathun shine waɗanda mutanen da mala'iku suke magana da su, kamar yadda muka karanta a cikin Bukhari cewa su ba annabawa ba ne ba, amma mala'iku suna magana da su. Fa in yakun fi ummati minhum ahadun fa inna Umar Ibn al-Khattab minhum. Idan har ya kasance akwai ɗaya daga cikinsu, Waɗannan waɗanda mala'iku suke ma magana, to Umar bin al-Khattab yana daga cikinsu. Cewa Umar minhum kenan ya nuna cewa akwai wasu bayansu. Idan har zai kasance kai a itikadinka a cikin littattafanka zai yiwu Umar ya yi magana da mala'iku ko da mala'ika, menene abin mamaki in an ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisa'i ahlil janna, bid'atur rasul, wadda Allah inna Allah yarda lirdaha, ya zama cewa ita mala'iku suna magana da ita? Idan har zai zama Umar yana magana da mala'iku, ba abu bane kuma baƙo don yanzu an ce kuma sai da Zahra salamullahi alaiha tana magana da mala'iku. Wannan kenan, insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.